Malamin da ya ce G-Fresh yana da halayya irin ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shan martani daga wurin mutane. An buɗe wa malamin nan wuta da suka da zagi da yafici, wanda a kwanakin baya ya ce G-Fresh yana da halayya irin ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin dai wanda ake kira da suna Magajin Malam ya yi wannan magana kuma ya wallafa ta akan shafinsa na TikTok, inda bayan wallafar mutane suka fara aika masa da zage-zage ta uwa ta uba iri daban-daban. Mutanen kuma sun buɗe wa Magajin Malam wuta ne akan cewa ya rasa wanda zai ce yana da halayya irin ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai G-Fresh. Saboda shi dai dama G-Fresh kamar yadda aka san shi mutum ne mai yawan wallafe-wallafe akan shafukan sadarwa, kuma yana yawan ɗauko magana wadda za a yi ta hayaniya a kai. To saboda yadda yake yawan ɗauko magana sai mutane suke yawan zagin shi G-Fresh ɗin a kafafen sadarwa, amma kuma shi ta ɓangarensa ko sau ɗaya bai taɓa tankawa da zagin da ake masa ba. Hasali ma idan zai mayar da martani sai ya mayar da kyakkyawar magana. To wannan kuma shine daidai gabar da Magajin Malam ya fito ya magana, inda ya ce wannan ɗabi'a ta yawan haƙuri da G-Fresh yake da ita da kuma mayar da kyakkyawar magana ko da an yi masa mummuna, to halayya ce irin ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka sai Magajin Malam ya samu hujja akan wannan ɗabi'a ta G-Fresh, sai ya ce G-Fresh yana da halayya irin ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dai Magajin Malam a lokacin da ya wannan magana bai damu ko kuma ya kalli sauran ɗabi'un G-Fresh ɗin ba, kawai akan yadda G-Fresh ɗin yake da haƙuri da kuma mai da kyakkyawar amsa ya yi magana. Ma'ana dai ba wai yana nufin dukkanin ɗabi'un G-Fresh ɗin irin na Manzon Allah ne ba sallallahu alaihi wasallam. To shi dai Magajin Malam wannan magana da ya akan G-Fresh ta janyo masa zagi, sannan kuma ta sa ya yi baƙin jini a gurin mutane da dama, inda mutane suka yi ca a kansa kowa da abin da yake faɗa. Wannan ya ce, waye wani Magajin Malam da zai kawo mana wannan magana? Billahi lazi ƙarya ne. Wannan ya ce, waɗannan malaman zamanin yawancinsu ba ma ilimi ne da su ba, kawai karambani ne irin nasu. Wannan ya ce, gaskiya Magajin Malam ƙarya kake, in ma kuɗi ya biya ka to can ta matse muku. Wannan kuma ya ce, haba wannan ayyawa ne, G-Fresh ka ce yana da halayya irin ta annabi. Haka dai jama'a ta ko'ina lungu da saƙo, kowa ya buɗe Magajin Malam wuta, abinda wannan zai faɗa daban, abinda wancan zai faɗa daban. To Magajin Malam da ya fusata akan wannan al'amari da aka yi ca a kansa, inda shi ma ya fito yin martani akan duk masu zaginsa. Bari kuma ku ji abin da ya ce.
To a nan bayanin da ni nake so na yi bisa ga maganganu da nake samu a gurin mutane, da mutane da dama suke ta bibiya ta suke min maganganu a kai don ganin cewa na samu lokaci na warware wannan maganar. Dangane da maganar da na yi akan wannan bawan Allah, inda na ce na fahimci yana ɗaya daga cikin mutanen da suke samun bad comment a wannan kafar. Kuma a duk lokacin da aka mai bad comment baya nuna fushinsa, hasali ma idan ya zo ma magana zai ma magana ne cikin annashuwa da fara'a da nuna babu damuwa ko abin da ya kama da haka. Wadda na ce yana ɗaya daga cikin ɗabi'u na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna fahimtar magana. A duniya yanzu ba wai mawaƙi ba ko malami na addini mai fafutuka akan addini ka ɗauko shi ka ce wai halinsa gaba ɗaya irin na Manzon Allah ne. Ina ga kana kan kuskure, domin ba wanda ya isa ya tarkata hali irin na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa. Amma kasancewar wani ya yi koyi da hali na Manzon Allah, ko fasiki ne shi ko fajiri ne shi, matuƙar ya aikata wannan halin to koyi ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganar da na yi waɗansu mutanen sun ɗauke ta daban, sun kai ta wani muhalli daban, waɗansu mutanen su fahimta, wasu kuma sun fahimci me ake nufi, amma saboda yanzu mutane babu Allah a ransu, mutane kullum su ba su da zato na alkhairi, sai a dinga caccanja maganar ana juya ta. Maganar da na yi shine cewa wannan haƙurin da ya yi yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo nasara wajen kafuwar addinin musulunci a wancan lokaci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙurin manzan Allah da iya mu'amalarsa da rashin fushinsa yana ɗaya daga cikin abin da ya yi ya rinjayi zuciyar Yahudawa da kafirai na wancan lokacin suka karɓi addinin musulunci. Saboda haka ko kai ko ni ko mun lalacewarka, idan ka yi koyi da hali na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan koyi ne.
Ko da kuwa a ce kai kafiri ne. Ai shedan ya faɗi gaskiya. Annabi ya ce gaskiya fa ya faɗa, amma mai mu ɗau gaskiyar kuma mu bashi da shedancinsa. Saboda haka matsayinka na maganar da kai daban, koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau idan kana da haƙuri, koyi kai da manzan Allah. In kana da gaskiya, koyi ne da manzan Allah. Idan kana da riko da amana, koyi ne da manzan Allah. Ba waƙar da yake bace nace koyi da manzan Allah, ba maganganunsa ko mu'amalarsa ba ne nace koyi da manzan Allah. Kuma na kafa wannan ne wadda mutane da dama ba su fahimci fa'idar ba, amma bayan faɗar wannan ni na ga fa'idar, wadda fa'ida ce ko a addinin musulunci karɓaɓɓiyar fa'ida. Misali, da kansa ya fito ya ce tunda har an fara ganin cewa ina yin koyi ta wani ɓangare da hali na manzan Allah, saboda haka wannan sarkar ma da nake sawa, ɗan kunnen da nake sawa, na daina. An samu fa'ida ko ba a samu ba? Kullum mutane zukatanmu mun sa tsatsa a ciki, muna kullum fatan tsiya, babu alkhairi a cikin zukatanmu.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.